Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabir ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa akalla mutane tara ne aka kashe a cikin hari mafi muni da Isra'ila ta kai gaɓar yamma da kogin Jordan cikin shekaru 20. Hamshakin attajirin nan ɗan Najeriya Aliko Dangote ya rasa matsayinsa na wanda ya fi kowa arziki a Afirka sakamakon tangantargar da arzikin tattalin arzikin Najeriya ke yi. A Najeriya, ga alama yajin aikin da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta tsunduma ya fara tasiri a wasu asibitocin gwamnatin tarayya.
Wani likitan ma ya gan shi amma sun ce ba za su kula shi ba, wai yajin aiki suke yi. To ya za mu iya? Mu ba mu da wani abu da za mu yi tunda ba kuɗi ne da mu ba.
A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar sun fara tofa albarkacin bakin su kan wata dokar da shugabannin mulkin sojin ƙasar suka kafa ta hukunta waɗanda suka kira da maciya amanar ƙasa.
In dai bai haɗa ɗan ta'adda ba ya shigo Nijar kai hari, ban ga wani dalili da zai sa shi Cani ya haɗa ɗan Nijar ya yi albarkacin bakin.
Wannan doka tana da kyau, muna fatan gwamnati za ya ɗauke ta a tsatsaura.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma wasu rahotanni, amma duk sai bayan Haruna Shehu Tangaza ya karanto mana labaran duniya.
Akalla mutane tara ne aka kashe a cikin hari mafi muni da Isra'ila ta kai gaɓar yammacin kogin Jordan cikin shekaru 20. An kai hare-haren ne kan birane huɗu na Falasɗinawa a lokaci ɗaya. Akwai rahotannin yin musayar wuta tsakanin sojojin Isra'ila da kuma 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa, da kuma rahotannin da ke cewa sojojin na Isra'ila sun yi wa wasu asibitoci ƙawanya.
Palestinians in the West Bank will tell you everything has got worse since October
Wakilin BBC ya ce Falasɗinawa a gaɓar yamma za su shaida ma cewa lamarin rayuwa a yankin sai ƙara taɓarɓarewa yake tun bayan harin 7 ga watan Oktoba. Ga ƙaruwar hare-haren Yahudawa 'yan kama-wuri zauna, ga ƙoƙarin da ake na korar Falasɗinawan daga gidajensu da suka gada kaka da kakanni. Bugu da ƙari ga ƙaruwar amfani da ƙarfin da ya wuce kima da sojojin Isra'ila ke yi kansu. Ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya yi kiran da a kwashe mazauna waɗannan wuraren na wani ɗan lokaci domin ba dakarun Isra'ila damar yin maganin abin da ya kira barazana daga gaɓar yammacin. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya katse wata ziyara da yake a ƙasar Saudiyya saboda waɗannan hare-haren. Papa Roma Francis ya yi tir da ƙoƙarin da ƙasashen Turai ke yi na mayar da baƙin haure da kuma toshe hanyoyin da suke shigowa, inda ya kira hakan da manyan zunubai. Ya yi kakkausar suka ga waɗanda ya kira ko kuma waɗanda ba su kai wa jiragen ruwan da ke ɗauke da 'yan gudun hijira ɗauki, ko kuma suke barin 'yan gudun hijirar su tagayyara cikin hamada. Yana mai cewa kamata ya yi manufofin yin ƙaura na duniya su kasance an gina su bisa ginshiƙan adalci da tausayi, ba bisa jibge sojoji a iyakoki ba. Masu aiko da rahotanni sun ce a cikin jawabin da ya yi yau Laraba, Papa Roma ya yi amfani da kakkausar lafazin da bai cika amfani da shi ba, wanda ɗariƙar Katolika ke amfani da shi wajen siffanta mafi munin kaba'ira. Ya ce tekun Bahar Rum, inda dubban mutane suka rasa rayukansu a bara, ta zama wata maƙabarta. Shugabannin Burtaniya da Jamus sun sanar da ƙulla wata sabuwar yarjejeniya tsakanin ƙasashensu, wadda suke fatan za a saka wa hannu a ƙarshen shekarar nan, a wani ɓangare na sake saita dangantakarsu. Da yake jawabi bayan tattaunawar a birnin Berlin, shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce annobar corona da kuma fitar Burtaniya daga Tarayyar Turai sun sa an samu katsewar hulɗa mai tsawo tsakanin ƙasashen biyu, amma yanzu yana son a sauya wannan. Shi kuwa Firaministan Burtaniya Sir Keir Starmer cewa ya yi dangantakar Burtaniya da Jamus mai muhimmanci ce ainun, kuma Burtaniya na cimma muradunta ne yadda take so kawai ta hanyar aiki tare da ƙawayenta. Ya ce sabuwar yarjejeniyar Burtaniya da Jamus dama ce ta baiwa jama'a ko kuma ta baiwa jama'a damar yin aiki a Burtaniya da kuma Jamus ga wannan sabuwar al'umma.
Yarjejeniyar za ta shafi fannoni kamar na tsaro da kimiyya da kuma al'adu. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Koriya ta Arewa ta shigo da dozin biyu na wasu dawakai daga Rasha waɗanda ba kasafai ake samu ba. Shugaban ƙasar Kim Jong-un dai kan yi amfani da su wajen yin kyauta da kuma wasu lokuta yin farfaganda. An kai dawakan ne da ake kira Orlov Trotters a cikin taragan jirgin ƙasa daga gabashin Rasha. Ba a dai san ko nawa aka sawo su ba, amma dai an kai su ne a daidai lokacin da tattalin arzikin Koriya ta Arewa ke farfadowa daga illar da ambaliyar ruwa ta yi masa. Pyongyang dai ta sayo adadi mai yawa na irin waɗannan dawakan daga Rasha cikin shekarun nan. An naɗi bidiyon Mr. Kim yana kilisa da ɗaya daga cikin irin waɗannan dawakan a cikin dusar ƙanƙara a tsaunin Paektu shekaru 5 da suka wuce. Hamshakin attajirin nan ɗan Najeriya wanda ya fi kowa arziki a Afirka, wato Aliko Dangote, ya rasa matsayin nasa saboda yadda gurguncewar tattalin arzikin ƙasarsa ta shafi kadarin dukiyarsa. Yanzu wani attajiri ɗan Afirka ta Kudu Johann Rupert ne ya sha gabansa a zaman mafi arziki a Afirka a jerin mafiya arziki na duniya da mujallar Bloomberg ke fitarwa. Faɗuwar baƙar tasa da darajar kuɗin ƙasarsa wato Naira ta yi, ya yi tasiri kan yawan dukiyar Dangoten wadda ake auna yawan ta galibi da kuɗin na gida. Yanzu dukiyar da Mr. Rupert ke da ita ta haura dala biliyan 14. Shi ne dai ya mallaki kamfanin Richemont, ɗaya daga cikin kamfanonin da ke samar da kayan alfarma mafi girma a duniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Haruna Shehu Tangaza. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Ma'aikatar lafiyar Falasɗinu ta ce akalla mutane tara ne suka rasu sakamakon harin da Isra'ila ta kai gaɓar yamma da kogin Jordan. Sojojin Isra'ila sun yi amfani da jirage marasa matuƙa da kuma motocin yaƙi masu silke, inda suka kira harin da na yaƙi da ta'addanci. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Ba a taɓa samun irin wannan farmakin na sojojin Isra'ila a gaɓar yamma da kogin Jordan ba tun bayan boren Intifada na biyu da aka yi shekaru 20 da suka gabata. Nour Odeh ƙwararriya ce kan lamuran siyasa kuma tsohuwar mai magana da yawun hukumomin Falasɗinu.
Since the early hours of dawn, we've seen large contingents of Israeli forces raiding and occupying Jenin and Tulkarm, particularly targeting the refugee camps over there, most notably blocking the movement of paramedics and the entry and exit from hospitals, which is a repeat in the movement of paramedics and the entry and exit from hospitals, which is a or a mirroring of the tactics used in Gaza.
Ta ce, "Tun asubahin farko muke ta ganin gwamman sojojin Isra'ila suna shigowa, suna mamaye yankin Jenin da Tulkarm, suna kai hari musamman kan sansanonin 'yan gudun hijira da ke yankunan. Abin da dakarun Isra'ilan suka fi mai da hankali kai shi ne daƙile sufurin jami'an lafiya da kuma rufe hanyoyin shige da fice daga asibitocin, makamanciyar abin da suka yi a Gaza. Sojojin Isra'ila sun ce sun kama wasu mutane da dama sun kuma kwance abubuwan fashewa tare da ƙwace makamai. Jonathan Conricus, tsohon mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila kuma a yanzu babban mamba a rundunar IDF.
What Israel is doing is defending itself against Palestinian terrorists.
Ya ce, "Abin da Isra'ila ke yi shi ne kare kanta daga 'yan ta'addan Falasɗinu, kuma 'yan ta'addan suna ta kusanto fararen hular Isra'ila da ke yankin Judea da Samaria a gaɓar yamma da kogin Jordan, kuma suna dab da garuruwan Isra'ila da ke kan iyakar da aka shata a shekarar 1949.
And these terrorists are very close proximity to Israeli civilians in Judea and Samaria, in Area C, and they are within a stone throw distance of Israeli communities west of the armistice line or the Green Line. So this is a very, very dangerous situation for Israelis, of Israeli communities west of the armistice line or the Green Line.
A don haka wannan abu ne mai haɗarin gaske ga 'yan Isra'ila, kuma a yanzu Isra'ila ta fara ɗaukan mataki."
So this is a very, and now Israel is taking more action.
An samu rahoton musayar wuta tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Falasɗinu da kuma rahoton cewa dakarun sojin Isra'ila sun yi wa wasu asibitoci ƙawanya. Ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya yi kira da a kwashe Falasɗinawa na ɗan wani lokaci domin baiwa sojojin ƙasar damar yaƙar abin da ya kira barazana daga gaɓar yamma da kogin Jordan. Wani babban ma'aikaci a Falasɗinu ya zargi Isra'ila da ƙoƙarin dagula yaƙin da ake yi a Gaza, kuma ya yi gargaɗin cewa hakan zai iya haifar da munanan sakamako.
Rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari nufin shirin ya nufi Najeriya, inda ga dukkan alama yajin aikin da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta kira ya fara tasiri a wasu asibitocin gwamnatin tarayya. A jihar Kano, marasa lafiya maza da mata da dama suna ci gaba da kokawa saboda rashin likitan da zai duba su. Ƙungiyar likitocin ta ce sun shiga yajin aikin ne a wani mataki na matsawa duk masu ruwa da tsaki a Najeriya ƙaimi wajen ganin 'yan bindiga sun saki abokiyar aikin su da aka kama a jihar Kaduna. Ga dai ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana daga Kano.
Nan sashen da ake kula da masu larurar gaggawa ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Akwai ɗimbin marasa lafiya, wasu a kan benci a zaune, wasu kuwa a waje suna jiran ganin likita. Kuma da ganin fuskokinsu akwai damuwa saboda rashin isassun likitocin da za su duba su. Wasu marasa lafiyar dai sun fara ficewa zuwa wani asibitin don a duba su, kamar wannan mutumin da ya kawo ɗan uwansa wanda ba shi da lafiya.
Ba za su iya duba shi ba, sai dai su ba shi ɗan taimakon gaggawa dai, amma suna strike ne, suna yajin aiki.
Yanzu ya kaji ga na gama an sa shi a daidaita sahu shi mara lafiyar.
Haka muka haƙura, yanzu za mu koma wani asibitin, amma dai abin ba daɗi, abin takaici, abin haushi wallahi.
Ya jikin shi mara lafiyar?
Da ɗan sauƙi dai, alhamdulillah.
Wani kira za ka yi wa gwamnati akan wannan al'amari? Ana cewa an yi garkuwa da ɗaya daga cikin mambobinsu ne shi yasa suka shiga yajin aiki su likitocin.
To amma wannan a gare su ni a gani na ba uzuri ba ne da za su daina aiki, domin suna son su pressurizing gwamnati ne ta saurare su. A zauna a yi dialogue mana, a tattauna, saboda su waɗannan al'umma da ake dubawa ba su da alaka da waɗanda suka kama likita. Haka zalika ita kanta wannan abin da ake kuma ba zai sa ita gwamnatin ta biya musu buƙata ba, kamar yadda su ma kuma waɗancan 'yan ta'addan ba za su saki ita wannan ba saboda wannan. Kaga kenan kawai na ƙasa shi ike shan wahala, shi wannan da baya da lafiya kawai musibar shi ta kuma ƙaruwa a kansa.
Ita kuwa wannan matar ta ce tun safe suke asibitin amma ba su ga likita ba.
Shine suka ce wai an tafi yajin aiki, ba za su samu damar ganin mu yanzu ba. Wani likitan ma ya gan shi amma sun ce ba za su kula shi ba, wai yajin aiki suke yi. To ya za mu iya? Mu ba mu da wani abu da za mu yi tunda ba kuɗi ne da mu ba.
Likitoci masu neman ƙwarewar dai sun ce ba su da zaɓi face su shiga yajin aikin saboda garkuwa da abokiyar aikinsu da 'yan bindiga suka yi tun bara. Dr. Isa Tijjani Dawaki shine shugaban ƙungiyar likitocin reshen asibitin Malam Aminu Kano.
Wannan mata ta yi kusan wata 8 a wajen wannan masu garkuwa. An biya miliyoyin kuɗi amma sai suka saki mijin, ita matar ba su sake ta ba. Ƙarfi ya gaza, an yi engaging gwamnati, ana ta pushing a samu jami'an tsaro da gwamnati su taimaka su a ceto rayuwarta. To abin da ya ci tura shi da muka shiga wannan yajin aiki na gargaɗi kan nuna ɓacin rai.
Amma wasu za su ga kamar ba ku duba maslahar al'umma ba saboda akan mutum guda gashi mutane da dama suna zuwa asibiti suna tafiya ba a duba su.
Shi inda likita yake da lafiya, yana da lafiya ko yana da isasshen tsaro, mutane nawa yake gani? Yanzu kaga likita ɗaya ya kamata ya ga mutum 2,000 da wani abu. So idan mutum ɗaya ne yau an ɗauke wannan, gobe an ɗauke wannan, to kaga kenan mutumin da zai ga mutum 2,000 yau an ɗauke shi, gobe an ƙara ɗauke mutumin da zai ga mutum 2,000, kaga mutumin da za su ɗauke 4,000, kaga an ɗauke su. Duk wannan abin da muke ba wai ba ma duba ne ba, mun san halin da ake ciki.
Idan mako guda ya wuce tun da gargaɗi kuke ba a ɗauki mataki ba ko ba a sako ta ba, me za ku yi na gaba?
To dole za a ƙara koma a zauna, daga nan sai mu a ƙungiyance sai mu ga menene ya kamata kuma mu yi na gaba.
Rahotanni na cewa ɗimbin marasa lafiya sun shiga mawuyacin hali a asibitocin gwamnatin tarayya da ke sassan Najeriya saboda jinkirin da suke samu wajen a duba su sakamakon yajin aikin. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa dai sun sha shiga yajin aiki a Najeriya akan neman gwamnati ta biya musu tarin buƙatunsu, ciki har da ƙarin albashi da biyan su alawus alawus, amma bayanai na cewa har zuwa wannan lokaci ba su cimma matsaya da gwamnatin tarayyar ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda yayin da ake ci gaba da samun mamakon ruwan sama a wasu sassan ƙasar, al'ummar yankin Cikaji da ke ƙaramar hukumar Sabon Garin Kaduna na ci gaba da kiraye-kiraye ga hukumomin jihar da su waiwayi makabartun yankin da ambaliyar ruwa ta sanadiyar rubtawar kaburbura masu yawa da suka ce ka iya haifar da barkewar amai da gudawa. Mazauna yankin dai na wannan kira ne biyo bayan yadda mamakon ruwan saman da aka samu a farkon wannan makon ya raba ɗaruruwan mutane da mahallansu. Gwamnatin jihar Kaduna dai ta yi kira ga al'ummar da ke zaune a yankunan da ka iya fuskantar ambaliya da su gaggauta barin mahallansu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar yankin dai sun ce tun bayan ambaliyar ruwan da aka samu da ta shafi babbar makabartar yankin aka samu ruftawar kaburbura masu yawa. Malam Auwalu Sani Ɗan Baba shine sarkin Cikaji da ke gundumar Sabon Garin Zaria a Kaduna. Ya ce duk da matakan da suka ɗauka na yin ciko tare da rufe wasu kaburrukan, ambaliya ta wanke da yawa daga cikinsu.
Wanda tun bara akwai aikin da shi shugaban karamar hukuma ta Sabon Gari ƙoƙari yake yi, aka kuma kawo ƙasa aka cike shi duk inda aka san ya bubburma da inda ruwa ya yanke ya tafi da shi.
Wallahi yanzu haka wurin nan dai kusan ya dawo back to square zero ne.
Kamar kabarurruka nawa ne ka yanzu kuka iya ganowa da suka rufta?
Ai kaburbura akalla in na ce maka za su kai 100 ban karya ba gaskiya. Wani wurin babu ma gawar, sai dai likafani za ka gani. Ban da ikon Allah za ka ga gashi babu dai mutum, amma ga likafanin shi. Wani wurin kuma ga ƙasusuwa, wasu ƙasusuwa haka ake ta tsintowa ake zuwa kuma ake rufe su a wani wurin da an samu ƙasa dai da ana ta faman cikewa.
Har ila yau sarkin na Cikaji ya ce suna cikin damuwa game da yiwuwar ɓarkewar cututtuka a yankin sakamakon ruftawar kaburburan.
Barazana dai bai wuce dai wannan al'amari tunda Allah ya sani. Kuma irin wannan amai da gudawa, saboda yanzu yadda ruwan ya ka samu wannan ambaliya, yanzu ruwa ya haɗu da masai da rijiya.
Akwai yunƙuri da kuka yi na sanar da ita shugabancin ƙaramar hukuma don ganin cewa an ɗauki matakai da ya kamata?
Jiya ita ƙaramar hukuma ta turo wakilin na a matsayin a ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, wanda yanzu haka nan muna tare da su a cikin ƙaramar hukuma. Hukuma dai ta ga abin da ya faru daidai gwargwado, to muna roƙon gwamnati tun daga kan ƙaramar hukuma har zuwa ta tarayya da a shigo cikin wannan al'amari a taimake mu, a zo a ga abin da ya kamata a yi. In hanyar ruwan ne da muke da ita za a zo a samu a mana standard, to muna roƙo da gwamnati dai inda akwai wani wuri da za ta iya nema ma al'umma nema ta mai da su, to mu muna roƙo ga gwamnati.
Tuni dai hukumomi a jihar ta Kaduna suka samar da wurin zaunar da mutane da ambaliyar ruwan ta shafa, kamar dai yadda sarkin Cikajin ya tabbatar min. Ya zuwa yanzu hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya ta tabbatar da cewa akalla mutane 49 ne suka rasu a faɗin ƙasar sakamakon ambaliyar ruwan da aka samu a sassan jihar daban-daban. Mamakon ruwan sama da ake samu a yankin Najeriya ya haifar da samun ambaliya a sassa daban-daban na ƙasar, lamarin da ya haifar da katsewar hanyoyin sufuri a wasu jihohin sanadiyar ɓallewar gadoji. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 17 agogon Najeriya da Nijar, 2:17 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin za mu je Ghana kan batun haramta fitar da hatsi ƙasashen waje da gwamnatin ƙasar ta yi, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya sa hannu kan wata sabuwar doka ta hukunta waɗanda ya kira maƙiyan ƙasar masu aikata ayyukan ta'addanci ko kuma haɗin baki wajen cin amanar ƙasar. Daga cikin laifukan akwai ɗaukar makami don yaƙar ƙasa ko kuma haɗa kai da wata ƙasa ta ƙetare domin kai wa Nijar hari, ko kuma bayar da bayanan sirri na ƙasar Nijar ga wata ƙasa don cutawa Nijar, ko kuma yaɗa wasu labarai na neman tayar da hankalin jama'a. Dokar dai ta tanaji hukunce-hukunce masu tsanani da suka haɗa da amshe shaidar zama ɗan ƙasa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Wani shafi ne dokar ta ambato za a buɗe da zai ba da damar yin rajistar mutane ko ƙungiyoyin da ke da hannu a ayyukan ta'addanci ko duka wani laifi da ya shafi kawo cikas ga dabaru da mahimman muradun ƙasa. Har ila yau ya shafi ayyukan da ka iya kawo cikas ga zaman lafiya da tsaron al'umma. Dokar ta kuma bayyana cewa daga cikin laifukan da za su kai ga buɗewa wanda ake zargi fayilkin akwai ayyukan da suka haɗa da aiki, tsarawa, tallafi ko sauƙaƙawa ayyukan ta'addanci, zama mamba a ƙungiyar ta'addanci, barazana ga zaman lafiyar al'umma, ɗaukar makamai akan ƙasa, leƙen asiri tare da ba da bayanai na ƙasa ga wasu ƙasashen waje da nufin tunzura ta don tada zaune tsaye ta hanyar samar da hanyoyin sauƙaƙa shigar sojojin ƙasashen waje cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Isar da wata hukuma ko wakilanta cikin ƙasar ta Nijar ta kowace hanya, ba da bayanai ko wani abu na daban wanda dole ne a ɓoye asirce domin kare ƙasa, yaɗa bayanai ko tsokaci na dagula tsarin jama'a. A cewar ita wannan doka, waɗanda aka samu da waɗannan laifuffuka za a hana masu taɓa kuɗaɗen ajiyarsu na banki da yin balaguro zuwa sauran yankunan ƙasa ko kuma fita daga ƙasar, da kuma takaita musu gudanar da harkokin kasuwanci. Kazalika dokar ta tanadi ƙwacewa mutanen takardunsu na shaidar zama 'yan ƙasa.
Sai dai tuni 'yan ƙasar suka fara tsokaci kan wannan doka, yayin da wasu ke ganin dacewarta, wasun cewa suke hanya ce kawai ake nema ta musgunawa wasu da ake ganin sun zamewa wannan gwamnati ƙarfin kafa.
Ni yana cikin mutanen da tun da farko na tambayi CNSP da ta ɗauki matakai wa'anda sun ka dace dangance da wa'anda sun ka bar ƙasanmu suna ƙasashen waje, suna bata sunan ƙasanmu ko kuma suna ma ba maƙiyin ƙasanmu dama su zambaci ƙasanmu.
Babu wani fargaba wallahi, yanzu ma mutane za su fara wada albarkacin bakin su saboda babu waɗan Nijar da waɗan Nijar.
Wannan doka tana da kyau. Muna fatan gwamnati za ya ɗauke ta a tsatsaura. Amma abin da muke so mu haɗi na biyu shine, tunda shugaba Abdurrahman Tchiani ya fara tattaunawa da 'yan tawaye cikin wannan doka, duk wanda suka yi saranda suka aje makamai da duk wani wanda yake ɓacin Niger wanda ya yi nadama ya dawo ya mika kai, wannan doka ka ta shahe shi.
Ana yawo da hankalin 'yan Nijar a nuna musu kamar ana aiki, kuma kamar yadda su wa'annan sojawa lokacin da suka ɗauki mulki suka nuna cewa sun zo ne saboda tsaro ya taɓarɓare, sai ya kasance yau Allah ya kama su, gaskiya ta yi halinta, yau ne tsaro ya taɓarɓare kuma ga sunan ba su yi gaba ba su yi baya.
Wannan mataki da yanzu sanarwar gwamnatin wani ɓangare ne na muradin gwamnatin Nijar na tunkarar manyan kalubalen tsaro tare da kare muradan al'ummar ƙasar. Hakan kuma, in ji sanarwar, na nuna da yadda ƙasar ta Nijar ta ƙudiri aniyar yin amfani da dukkan hanyoyin da suka dace domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk lokacin da ake fuskantar barazana iri-iri.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Ghana, inda ake ci gaba da adawa da matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na hana fitar da hatsi zuwa ƙasashen waje na takaitaccen lokaci, inda ƙungiyoyin manoma a faɗin ƙasar suka haɗa kai don yaƙar matakin gaggawa da aka ɗauka a wani mataki na daƙile matsalar ƙarancin abinci. A ranar Litinin ƙasar Ghana dai ta haramta fitar da hatsi da suka haɗa da masara da shinkafa da waken suya zuwa ƙasashen waje na wani ɗan lokaci domin tabbatar da wadata shi a cikin gida, a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalar fari da ta kawo cikas ga noman amfanin gona. Ga rahoton da wakilin mu Fahad Adam ya aiko mana.
Ministan Noma da Abinci na ƙasar Ghana, Mr. Bryan Acheampong, shi ne ya sanar da haramta fitar da kayan hatsi da suka haɗa da masara, shinkafa da waken suya zuwa ƙasashen waje na wani ɗan lokaci biyo bayan farin da ake fuskanta daga arewacin ƙasar ta Ghana. Bugu da ƙari, gwamnatin ta ce ta samar da kuɗi dala miliyan 500 domin tallafawa manoman da annobar ta shafa tare da tabbatar da wadatar abinci. Sai dai kwana 2 kacal bayan ɗaukar wannan mataki, yana gamuwa da turjiya daga wasu ƙungiyoyin manoma. Mr. Desmond Tete shine shugaban ƙungiyar manoma ta Peasant Farmers Association of Ghana.
The approach is a bit premature in our opinion. It's not the first time government has tried to announce the ban on cereals, especially And you realize that anytime this bans are announced, the effect is that farmers suffer low prices.
Muna ganin cewa wannan matakin ba shine mafita ba. Wannan ba shine lokaci na farko da gwamnati take sanar da hana safarar hatsi zuwa ƙasashen waje ba, musamman masara da waken suya.
Because what this ban does is that it limits the number of buyers who are available to buy from farmers.
Za ka ga cewa duk lokacin da aka ba da irin wannan sanarwa, abin yana karewa akan manoma, inda farashin wannan kayan hatsin yake karyewa.
That farmers are now being compelled to sell at low prices, which do not make up for their cost of production.
Saboda hakan yana ƙayyade adadin masu sayan wannan kayan hatsin, inda yake tilasta manoma sayar da amfanin gonarsu akan farashin da bai kai abin da suka kashe ba.
So the best thing could have done was to at least set a minimum price that the government is going to buy at price A or price B.
Don haka muna ganin abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ta ƙayyade wani farashin da za ta rinka sayan hatsin daga manoma. Ba shakka idan manoma suka tabbatar da farashin yana da kyau, babu abin da zai sa su yi safara amfanin gonarsu zuwa ƙetare don sayarwa.
If the farmer realizes that the price is competitive, I can tell you that there is no motivation for any farmer to go and sell outside.
A nasu ɓangaren kuwa, marasa rinjaye a majalisar dokoki sun nuna shakku kan yadda za a rarraba wa manoman diyyar da aka ce, inda suka ce za su sa ido domin ganin abin da zai tafi. Tuni dai ministan tsaron Ghana ya sanar da cewar tuni aka tura da sojojin kan iyakar ƙasar domin tabbatar da wannan doka da oda. Ministan abinci da noma Bryan Acheampong ya ci gaba da cewa yana da yakinin cewa Ghana ba za ta fuskanci yunwa ba duk da matsalar fari da ke addabar arewacin ƙasar. Yankunan da abin ya shafa guda takwas galibi.
With the projected shortfall in grain supply, government will tap into the ECOWAS grain reserve and partner with the private sector to bridge the gap.
Ya ce yayin da ake sa ran samun ƙarancin hatsin da ake samarwa, gwamnati za ta zuƙa daga rumbun abinci na ƙungiyar raya tattalin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS tare da haɗa kai da ɓangaren kasuwanci mai zaman kansa domin cike wannan gurbi.
Government will also bring in 300,000 metric tons of maize and 150,000 metric tons of rice to provide food support to vulnerable farmers who have lost their crop and also for the market.
Haka zalika, gwamnatin za ta ƙara shigo da wata masara mai nauyin metric ton 300,000, shinkafa kuma mai nauyin metric ton 150,000 domin tallafawa manoman da suka yi asarar shukokinsu da kuma samun na sayarwa a kasuwa.
And partner with the private sector to bridge the gap. Government will also bring in 300,000 metric tons of maize and 150,000 metric tons of rice to provide food support to vulnerable farmers who have lost their crop and also for the market.
Suna arewacin ƙasar ta Ghana, inda ke da alhakin samar da kusan kashi 62 cikin 100 na hatsin da ake noma a ƙasar. Kuma ƙarancin ruwan sama a cikin watanni 2n da suka gabata ya haifar da fargabar samun wagegen gibi na adadin hatsin da ake samarwa. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To attajirin nan ɗan ƙasar Afirka ta Kudu Johann Rupert ya zarce attajirin nan ɗan Najeriya Aliko Dangote a matsayin wanda ya fi kowa arziki a nahiyar Afirka, kamar yadda mujallar Bloomberg Billionaires Index ta ruwaito. Ga rahoton Usman Minjibir.
Mujallar ta Bloomberg ta ce Johann Rupert, ɗan asalin ƙasar Afirka ta Kudu, shine mai rukunin kamfanonin Richemont, wanda ɗaya ne daga cikin manyan kamfanonin da ke samar da kayan alatu da suka haɗa da shagunan Cartier da Montblanc da ke sayar da turare da agoguna da sauransu. Yawan kuɗin attajirin sun ƙaru zuwa dala biliyan 14 da miliyan 300 daga dala biliyan 1 da miliyan 900, abin da ya sa ya zama mai kuɗin duniya na 147, inda kuma ya baiwa Dangote na Najeriya tazarar mutum 12. Arzikin Dangote dai ya ragu ne da dala biliyan 1 da miliyan 700 a shekarar nan ta 2024, abin da kuma ya mayar da yawan dukiyarsa zuwa dala biliyan 13 da miliyan 400, in ji mujallar ta Bloomberg. Mujallar ta kuma alakanta nakasin da arzikin Dangoten ya samu da irin matakan da gwamnatin shugaba Tinubu ta ɗauka tun bayan shigowarta a 2023, da suka haɗa da cire tallafin mai da rage darajar naira. A watan Janairun da ya gabata ne dai ita ma mujallar Forbes ta wallafa sunan Dangote a matsayin wanda ya riƙe kambun mafi arziki a nahiyar Afirka a karo na 13 a jere, duk kuwa da irin koma bayan tattalin arzikin da ƙasar tasa take fuskanta. To sai dai yanzu rahoton da mujallar Bloomberg ɗin ta fitar ya ayyana Dangoten a matsayin mai arzikin nahiyar Afirka na biyu, sannan kuma na 159 a faɗin duniya. Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To gwamnatin Namibia za ta rage yawan namun daji da suka hada da giwaye domin shawo kan matsalar ƙarancin tsirrai da kuma taimakawa wajen ciyar da al'ummomin da ke fama da ƙarancin abinci sakamakon mummunan fari da ƙasar ta fuskanta. Ga rahoton Shingai Enyoka.
Shirin ƙasar Namibiya na kashe dabbobin dajin zai mayar da hankali kan yankuna da ba su da wadatattun filayen kiwo da kuma ruwan da ke tallafawa rayuwar namun daji. Za a kashe giwaye 83 da jakunan dawa da dorinar ruwa da kuma gwanki guda 300 duk dai a cikin shirin. Ministan Muhalli na ƙasar ya ce za a raba naman dabbobin da aka kashe ga waɗanda suke shan wahala wajen ciyar da kansu a halin da ƙasar take ciki na fama da wannan fari, wanda shi ne mafi muni a gwamman shekaru. Ƙarancin ruwan sama da tsananin zafi ne suka janyo lalacewar amfanin gona da raguwar filayen kiwo. Rabin al'ummar Namibiya na fuskantar yunwa yayin da rumbunan abinci ke ƙasƙancewa. Namibiya na cikin ƙasashen kudancin Afirka biyar, ciki har da Zimbabwe da Botswana da ke da giwaye mafi yawa a duniya.
A gaishe da Aisha Idris da fassarar rahoton Shingai Enyako. To gwamnatin riƙon ƙwarya ta Bangladesh ta janye takunkumin da hamɓararriyar Firaministan ƙasar Sheikh Hasina ta sanya wa jam'iyyar masu kishin addinin Islama mafi girma, Jama'at Islami. An haramta wa jam'iyyar shiga zaɓe tun 2013 saboda zarginta da aka yi da saɓa ƙa'idojin kundin tsarin mulkin ƙasar. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
An haramta wa Jama'at al-Islami shiga zaɓukan da aka gudanar a shekarar 2014 da 2018 da kuma watan Janairun bana, lokacin da Sheikh Hasina mai shekaru 76 ta lashe zaɓe a karo na biyar a ƙasar Bangladesh, zaɓen da aka yi amanna an tafka maguɗi. Ta kasance jam'iyya mai miliyoyin magoya baya tsawon shekaru a ƙasar. Tsohuwar gwamnatin Hasina ta haramta jam'iyyar ce bisa la'akari da dokar yaƙi da ta'addanci, kuma ta ɗauki matakin ne a ranar 1 ga watan Agusta, wato kwanaki 4 kafin a kifar da gwamnatinta bayan makonnin da ɗalibai suka shafe suna zanga-zanga. Sai dai dokar da sabuwar gwamnatin ta fitar ta ce an ɗage haramcin ne saboda babu hujjar da ke nuna cewa jam'iyyar Jama'at al-Islami na da hannu a ayyukan ta'addanci da kuma kawo rikici. Ita dai jam'iyyar Jama'at al-Islami tana daga cikin manyan jam'iyyun ƙasar Bangladesh tare da jam'iyyar Bangladesh Nationalist Party.
Sai dai babu tabbas kan makomar jam'iyyar Awami ta Sheikh Hasina. A halin da ake ciki, gwamnatin riƙon ƙwaryar Bangladesh ɗin ta kafa kwamitin bincike kan ɓacewar ɗaruruwan mutane a hannun jami'an tsaro a zamanin mulkin Sheikh Hasina.
Rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana kenan, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Nabeela Mukhtar Uba ta shirya. Fatahu Muhammad ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu wuni lafiya.